Fiya fiya na Murtala Asa da ya hesa, kowa zai hito. Kowa zai hito ya nuna huska kai. Sadda ni magana na haɗe wani malami. To amma sun nuna huskokinsu ko ba su nuna ba? Cewa ni Turu Zambirni sun tura ma Bello Turji saƙo. Na haɗe kowa an ka tura. Su da kansu sai ka ga mallami ya hito da mu an ka zo. To akan maka Allah, kai ka tona makanka asiri. Mu abinda muka cewa, ya Allah, ko suwa na ka tura ma Bello Turji saƙo, Allah ka tona musu asiri. Kuma abin mamaki, shi fa Bello Turji jahili na. Saboda haka ba asiri da Bello Turji. Su ba sun taho sun ce ai kaza ai kaza ba. Na faɗa muku, shi Bello Turji hitowa yayi sanarwa, yace gwamnatin tarayya ta aiko mai saƙo. Bi a saƙon da ta aiko ma? Yace tana son a yi sulhu. A ina? Bakin Shinkahi. Don an samu wasu daƙiƙai wai ai Bello Turji inda ai yanki ne ba a koma kashe kowa ba. Yanzu don Allah, akwai daƙiƙi irin wanda ya tsammanin wai ta'addancin Bello Turji bakin Shinkahi ya tsaya? Akwai daƙiƙi iri ne? Don haka Bello Turji sai ya ce local government 14 na Zamfara gwamnatin tarayya ta aiko mai, ana son a yi sulhu. Yace kuma akwai maganar da ba ta haɗuwa nan. Ya haɗu wannan ko bai haɗi ba? Bello Turji, in ka haihu, haɗa mana maganar da sun ka haɗa ma wadda ba ta haɗuwa ga hili. Ko wace irin magana ta, Allah ya tona asirinta. Ko wace irin magana ta, Allah ya tona asirinta. Ya ku al'ummar musulmi, wallahi addu'o'in ku naka aiki, addu'o'in ku naka aiki. Bello Turji ya kashe maza, ya kashe mata, ko Bello Turji ba tuba yace zai yi ba. Mu abinda mun ka ce, in Bello Turji ya ce zai tuba, miya illa Allah yana karɓa tuba ko bai karɓa? Sai Bello Turji ya tuba, ya miƙa kai ne ga gwamnati, ya miƙa makamai ne, sai gwamnati ta diba waɗanda yawa ta'addanci, wanda ake biya a biya shi, wanda ake biya haƙƙi ne a biya shi cewa ya tuba. Amma yanzu Bello Turji ba tuba ya ce zai yi ba. Turu Zambirni ganin sun kai za a kashe Bello Turji, sai sun ka hito da maganar sulhu cewa ya riƙe makamai ne, wai har saboda wai rashin sanin Allah, wai abinda suka cewa ai akwai hada tsakanin yan ta'adda wa junansu, in ka amshe makami da gare su. Har wani malami ne yana bankare aya, wai Allah ya ce in jama'un mu'minai guda biyu suna faɗa. To su an mu'min nan wai da su Bello Turji da mutanen gari. Wa in ta'ifatan min almu'minina tatalu, wa in jama'u guda biyu na mu'minai suna faɗa, Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakanin su. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Yace idan guda ta yi zalunci, ta yi shishigi, ma'ana ta kibari, fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah, ku yaƙi wadda ta yi zalunci har ta komo zuwa ga umarnin Allah. Yace to yanzu wasu sun ce sun yarda da sulhu, wasu sun ce ba su yarda ba. Yanzu wanda ya ce ya yarda, in ka amshe mai makami, don Allah yanzu da yaya za ka yi da waɗanda sun haka mai hari? Me ya kasan ya nuna su Bello Turji da an kai sulhu da su a ban musu makamansu. Kuma saboda rashin sanin Allah, wai har suke bada misali da Dogo Gide. Jama'a, Dogo Gide ya kai ɗan ta'adda ko bai kai ba? Wai sai sun ka ce yanzu kamar Dogo Gide, abin da ya shafi ɓangaren Kaduna zuwa Neja, ai kowa ya san akwai 'yan Boko Haramun. Su wane ne 'yan Boko Haramun? Su ne 'yan Ansaru. Wai malami ya runce idanu shi yi ƙarya, wai Dogo Gide faɗa yake da 'yan Boko Haram. Wallahi ko mata ce ta san ƙarya ta yi. Kun san dalili? Dogo Gide ya halbu jirgin sojojin Najeriya. Kun ga wannan ko ba ku gani ba? Ya halbi jirgin sojojin Najeriya, ya kwado, ya bi sojojin Najeriya ɗai bayan ɗai yana kashewa, kuma ya bido ya tura ma duniya yana haɗin lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yana maganganu da takarda ce irin ta 'yan Boko Haram. Wai wannan aka cewa wai yana yaƙin 'yan Boko Haram, wai har da cewa in ka amshe ma Dogo Gide makami, ai a wannan abin da kai baka kyauta ba. Wai su suna nufin a bar ma 'yan ta'adda makami. Don Allah, sun zalunce ko ba su zalunce mu ba? To ku ƙara daga hannu mu yi addu'a. Ya Allah, waɗannan azzalumai da sun suwa Bello Turji mahita, Allah muna roƙonka, Allah ka isan ma al'umma gare su. Ya Allah, duk mai son yawa Dogo Gide mahita, Allah ka isan ma al'umma gare shi. Ya Allah, duk mai son yawa Ado Aleru mahita, Allah ka isan ma al'umma gare shi. Ya Allah, ka yi musu hukuncin da ya dace da su. Ya Allah, ka kare su. Ya Allah, kai ka damƙa, Allah ka damƙe su da damƙarka. Ya Allah, ka isan ma al'umma musulmi. Ya ku al'umma, ku yi ta jefa musu irin waɗannan addu'o'i, don wallahi babu ta'addanci da zalunci kamar kana gani mutum ya sama mota wuta ya ƙone ta da mutane, bai ce zai tuba ba. Akwai ayar da suka kawo wai ita ayar sulhu, kuma wallahi duk sun san ita ayar ba ta da alaka da sulhu. Shine faɗin Allah, Allah ce innama adatu hasanan, Allah ya amfani da ita. Allah ce abin sani kawai, jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke yaƙuwar Allah, suke yaƙuwar manzon Allah. Ya aka yaƙuwar Allah? Malamai sun ce an kawo sunan Allah wurin don mi? Saboda girman ɓannar da sun kai. Ma'ana sai mu kaddara innama jaza'ul ladina yuharibuna.
Ibadallah, sakamakon waɗanda suke yaƙin bayan Allah, kamar yadda Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Ma'ana, akwai mai iya yaki da Allah? Ana kawo suna Allah na don a gwada ma girman banna. Don haka Allah ya ce innama, abin sani kawai, jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, wato sakamakon waɗanda suke yaƙin Allah, suke yaƙin manzo Allah, mi za a yi musu? Allah ce an yuqattalu, a kakkashe su, aw yusallabu, ko a yi tsiran su, aw tuqadda aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kace hannun dama ƙafa hagu, shine aw tuqadda aydihim wa arjuluhum min khilafin, aw yunfaw min al-ard, Allah ce ko a kore su da bayan ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine kaskancin su tun a nan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce a alkiyama suna da azaba mai girma. Shahid a cikin ayar, sai Allah ya ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kafin ku samu iko gare su. Tsakaninku da Allah, tuba su Bello Turji sun ka ce za su yi? In tuba su Bello Turji za su yi, su kawo makamansu su miƙa wuya, su faɗi su a turzan birnin da ka ba su makamai, su a turzan birnin da ka aika musu sako. Amma Bello Turji yana daji yana ta'addanci, ya kashe maza, ya kashe mata. Wallahi ko gwamnatin Najeriya ba ta faɗi adadin waɗanda Bello Turji ya kashe. Kuma na sha faɗa muku, gwamnonin Katsina da na Zamfara da na Sokoto cilasta su aka yi cewa sai sun yi sulhu dole, ba tare da suna so ba. Shi yasa nika cewa mai girma gwamnan Katsina, ka ji tsoron Allah. Irin magana da ka hito ka faɗi can baya, kwana watannin baya, gwamnan Katsina ya hito ya faɗa ma duniya, ya ce an ce ba su da mutunci da shi da gwamnan Zamfara. Mi a rashin mutuncin su? Ya ce wai an ce sun ƙi yadda da sulhu. Kenan su waɗannan azzalumman, in baka yadda da sulhu ba, mi a matsayinka? Mara mutunci. Muna roƙon Allah, duk wanda ka son sai yayi ma waɗannan ƴan ta'adda mahita, Allah ka ga baya gare shi. Don haka mai girma gwamnan Katsina, ka koma hitowa ka yi ma duniya bayanin macin da aka yi muku game da wannan matsala. Mai girma gwamnan Zamfara, ka ji tsoron Allah, wallahi sai Allah ya tambaye ka, wallahi sai Allah ya tsaishe ka. Ga bala'i na ana wa mutanen Zamfara, kuma kai ka sani cewa wasu miyagu annan sun hana jami'an tsaro, su adda soja, su adda 'yan sanda, su adda komi, sun hana jami'an tsaro su yi aiki. An ɗauko 'yan sa kai, sun dakatar da 'yan sa kai, kuma ka yi shiru ka ƙyale. Ga mutanen Zamfara nan cikin bala'i. Wallahi ka ji tsoron Allah, ka hito ka wa duniya bayani. In ba haka ba, wallahi Allah zai tsaishe ka ya tambaye ka. Haka mai girma gwamna Ahmad Ali, ka ji tsoron Allah. Kowa ya san cewa gwamnatin tarayya ita adda sojoji, ita adda 'yan sanda, ita adda komi. Ga 'yan ta'adda nan suna kashin mutane, an hana 'yan sa kai da an ka abin nan su je su yi yaƙi 'yan ta'adda, kuma an ƙi ba mutane dama, kuma duk kun sani, kun yi shiru. Ku ji tsoron Allah. Allah ya ji kan gwamnan Neja, ya hito ya buɗe aiki, ya ce ba zai yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Kun san hikimar da akwai inda an ka hito, yana cikin waɗanda an ka yi convincing, ya ce sulhu zai yi, ya gano ashe zalunci na al'umma aka son a zalunta. Muna roƙon Allah ya kare su. To abin da ashahid a cikin aya, Allah cewa illal ladina tabu, sai dai waɗanda sun ka tuba. Turji tuba yayi? Ado Aleru tuba yayi? Dogo Gide tuba yayi? Allah ya ce to illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba tun kafin ku samu iko gare su. Sai Allah ce fa'alamu anna Allah ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara na mai jin kai. Mi Allah zai gafartawa? Haƙƙin da aka tsakani ne da su Bello Turji, Allah bai yahe haƙƙin bayin Allah. Mi ka nuna muna haka? Sune hadisai ingantacci. Don akwai wani malami da ya rufe idanu, ai ko baka yahe ba Allah zai yahe. Ba Janar Buhari ya kanuhi ba, wallahi Turji ya kanuhi. Wallahi mallam mun hango ka, duk abin da ka turbuɗe, wallahi mutane kar su kallon ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi yayi rantsuwa. Sai manzon Allah ko bai rantsuwa ba, mu mun yadda. Manzon Allah ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, la ya'khudhu ahadun shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah ta'ala yahmiluhu yawm al-qiyamah, fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ruga'un aw baqaratan laha huwarun aw shatan tayar, in ji manzon Allah. Manzon Allah ka rantsuwa kawai ka taho wai daga nan Najeriya ka ce ko Allah ko bai ka yahe ba Allah na. Manzon Allah ce ina rantsuwa da Allah, la ya'khudhu ahadun shay'an bighairi haqqihi, ba wani mutum da zai ɗauki wani abu ba bisa ga haƙƙi ba. Don Allah, akwai ɗauka ba bisa ga haƙƙi ba irin ka kama mutum ka ce a baka kuɗin fansa, a biya kuɗi, bayan an biya kuɗi kuma ka kashe shi, ka amshi kuɗi? So nawa an kai irin wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.